Bismillahirrahmanirrahim. Zuciya da ƙwanji. Babi na 9. Ta tura bargo ta ɗau hijabinta ta zura, ƙirjinta sai harbawa yake, saboda fargabar irin cin kashin da ya ƙunso mata a wannan shigowar, tunda shi dai ya zama annoba, duk haɗuwa sai ya gadar mata baƙin ciki. Sai da ta yi ta gwada irin yacce za ta ɗaure fuska da kuma kalaman da za ta iya fansar kanta idan ya nemi raina mata hankali, sannan ta buɗe masa ƙofar, ta koma makwancinta ta zauna, tana cin magani, bayan ta lulluɓe ƙafarta da bargo. Sai da ya gama shiga da kayan nan a kicin ɗinta tsaf, sannan ya kitsa da ledar da take take-away ɗin, ya ajiye bisa coffee table. Fuskarsa a ɗaure ya fara nazarin falon shi wadda ko kayanta na jiya ba ta cire ba, ga kuma shaidar a falon ta kwana. Sai da ya gama nazarinta tsaf cikin sassaucin murya ya ce, "Kin tashi lafiya?" Ta kaɗa ƙwayar ido da kamar da kal ba tare da ta tanka ba. Ya ci gaba da kallonta. Wasu irin abubuwa na huda zuciyarsa, juriyarsa na shanye su. Ya ɓata murya ya ce, "Ga kayan ƙwalam ɗin da kika ce min sun ishe ki sati 2n da kike zartarwa kanki a gidan nan. Idan akwai wani abu da kike muradi sai ki sanar da ni. Wannan kuma karin kumallo ne na yanzu." Yana nuna mata take-away ɗin. "Bai kamata na je gidanku na ci abinci mai kyau ke a nawa ya gagara ba." Ta ɗaga a wulaƙance ta dube shi ta ce, "Nawa ka kashe na biya ka? Ai ba mu shiryo ta za ki yi wata wahala da ni ba." Tana rufe baki ya amsa mata, "Ni ne kawai na shiryo wa kaina, a wani gefen kuma don na nuna miki kuɗin kawai kika fi ni, amma naki da shugabanci daga indallahi. Wa kake shugabanta?" Ya tare ta da gadara, "Ke." Ta kaɗa kai tana cije leɓe ta ce, "Ai na fi ƙarfinka Abdul, yaya za ka yi da ni?" Nan ma bai yi ƙasa a gwiwa ba ya amsa, "Yadda namiji yake da kowacce mace, musamman jarumi irina, mai jarumtar ƙashi da ta zuciya. Ni sam ban taɓa yarda wata mace ta fi ƙarfin namiji ba, duk irin ƙasaitarta." Ta motsa baki kamar za ta yi tsaki, sai ta haɗiye shi. Nan take kanta ya fara ciwo, saboda tsabar takaici. Ta dafa goshi kawai. Zai kuma ɗorawa ta ɗago ta kalle shi rai a ɓace ta ce, "Abdul, wannan hayagagar taka ta ishe ni. Idan ka gama abin da ya kawo ka, ka fice min. Kuma daga yau ba na buƙatar gaisuwarka da bankwananka. Na yarda ba zan fita ba sai da izininka, sai dai ba zan taɓa neman izinin naka ba, ma'ana ba zan fitan ba har wa'adinmu ya cika, mu rabu kowa ya huta. Isa kuma na yarda ka isa, ai ga alama nan tsirit da kai ka ajiye mata biyu, kana shirin ta uku ko? Wannan aka sai a sara maka." Kuncinsa ƙunshe da murmushi ya tare ta, "Kin zare kanki daga ciki ne? Kin zare kanki daga ciki?" Ta yi fuska ta ce, "Ai dama ba a ciki nake ba." Ya yi mata wani irin kallo mai tarin fassarori, wanda ita kanta duk hikimarta ta kasa ba shi ma'ana. Ya jima yana jan fasali sannan ya kaɗa kai ya ce, "Akwai amanarki a tare da ni, wanda shugabancinki a yanzu ya jaza mini, saboda haka dole na shigo na yi miki bankwana, kuma na ga yacce kika kwana." Sai ta yi masa shiru ranta na ƙara ɗaci. Ya jima tsaye yana kallon ta, ta rasa yacce za ta yi da shi. Ta san neman abin da zai baƙanta mata kawai yake, kuma ba zai samu ba, don ba za ta dinga biye masa yana sa mata ciwon kai ba. Har kuwa bayan ya gama ƙare mata kallon, sai ya bi ta da ƙulli, "Wai a nan kika kwana ne? Duk me na yi ya yi zafi?" Ko motsi ba ta yi ba bare alamar za ta tanka. Sai ya kaɗa kai ya juya. "Sai ki tashi haka ki yi wanka ki ɗan gyara gurin, kar a yi baƙi su yi miki kallon ƙazama." Haba wasu hawaye masu raɗaɗi suka tunkuɗo mata. Ba ta iya haɗiyewa ba sai da ta ce, "Abdul, aniyarka ta bi ka." Ko a jikinsa don yana dariya ya fice. Ta dafa kai a wajen tana maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta yi kukanta ya ishe ta, sannan ta bai wa kanta haƙuri ta tashi ta gyara falon, sannan ta faɗa wanka a gurguje, don ta ɗan fara jin hayaniya a cikin gidan. Ta shirya ta shiga turarawa gidan turare. Wando ta saka mai ruwan ƙasa, wanda ya fito da ƙirarta da farar bes sabida zafin da ke gari, duk da na'urar sanyaya ɗaki ta wadata a gidan, amma ji take komai ya yi mata nauyi da zafi, kamar yadda zuciyarta take. Ta saki ranta ta kwashi abinci, don ta tabbatar babu ruwan Abdullahi da abin da yunwa, gauraye da ɓacin rai za su haifar mata, ita kaɗai wannan asarar za ta shafa.
Cikin kayan da ya zube mata a kicin ta tarar da abin da ta fiye so, wato yellow peach. Ta ɓalli gwangwani biyu a faranti ta koma falo. Zamanta ke da wuya aka ƙwanƙwasa mata ƙofar. Haba, gabanta ya yi mummunan faɗuwa, don ta yi tsammanin don hayaniyarta ne, tunda ta san 'yan gidansu babu mai zuwa mata a wannan ranar. Sai da ta leƙa ta tagar kicin ta ga wasu baƙin mata biyu, sannan hankalinta ya ɗan kwanta. Sai da ta koma mazauninta ta zauna ta ɗauki farantin peach ɗinta ta tsiro da cokali ta kai baki, sannan ta yi izinin a shigo. Sadiya da Hindatu ne, an kullo tsegumi an taho, amma daga tsomo ƙafarsu numfashinsu ya so ya ɗauke, saboda haɗuwar falon, sai wani ƙamshi da sanyi mai rahama ke dukan mutum. A ƙasaice kamar yacce ya zame mata ɗabi'a ta ce, "Ku shigo." Sadiya dai don kunya ne a ce ta koma, amma tana ɗora ido a kan Fatima sai ta ji gabaɗaya falon ya fara zagayawa da ita. Amaryar Abu-Turab kenan? Sadiya da gama tsinkewa don ta san mijinta dama can ba sauƙi, bare ya samu wannan 'yar mai kama da gwal. Ko Hindatu ta ji babu daɗi game da amaryar Abu-Turab, ba zai wuce na ƙasaita da rashin kulawarta ba. Sai kuma ledojin abincin da ke gabanta, wanda da matsayin rastorant ɗin da aka siyo shi ya haura 3,000, kuɗin cefanensu na kwana 2 a karin kumallon mace ɗaya. Turƙashi, da gaske matsayin mace biyu take amsawa, ko ma ta haura. Su suka yi wa kansu wajen zama suna mai fuskantar ta, sannan ta samu damar matsawa a yangance ta ce, "Ina kwananku?" Hindatu ce ta yi ƙoƙarin amsawa da murya a buɗe, amma Sa'adiya kusan a ciki ta amsa ta, ta kuma kasa sake ɗaga ido ta dubi Fatima. Sai da Fatima ta ci peach yanka biyu sannan ta dire faranti ta miƙe cikin yauƙi tana cewa, "Bari na kawo muku ruwa." Da sauri Hindatu ta ce, "A'a, mu fa 'yan gida ne ba sai kin ba mu komai ba." Ba tare da Fatima ta dakata ba ta ce, "To 'yan gida ba za a karrama ku ba? Ina zuwa." Ta zuba lemon mangwaro biyu a dogon faranti, yellow peach biyu da sosar da robar ruwa faro da tambulan biyu da kuma cakulet kek guda biyu ta kawo musu ta ja wa kowacce coffee table a gabanta, ta buɗe musu lemo, sannan ta zazzage musu peach ta yi musu bismillah, sannan ta koma nata muhallin. Ko kallon kayan Sa'adiya ba ta yi ba, sai Hindatu ce ta ɗauki lemon ta kurɓa sannan ta dube ta ta ce, "Abu-Turab ne ya zubar da ladansa bai gabatar da mu ga juna ba, shi ne muka yi karambanin zuwa inda kike, tunda ke ba ki neme mu ba. Ga Yaya Babba," ta nuna Sa'adiya, "ita uwar gidanki sai ni Hindatu na bi bayanta." A ƙasaice Fatima ta juyo ta dube su, da ɗokin ta ga matan da suka fi ta, ta yi tsaki a zuci kawai ta kawar da kai, haushinsu kuma ya ƙara turnuƙe mata zuciya. Daman tun da ya ce matansa sun fi ta ta ji gabaɗaya ta tsane su, ashe ma burgar banza ce ko kama ƙafarta ba su yi ba, duk da shi ya ce ba a nan take ba, to amma abu a duhu wa zai ɗorar? Da ƙyar ta haɗiye tsanar da ta yi musu ta amsa batun da suka zo mata da shi a hagunce. "Wane ne kuma Abu-Turab?" Kamar a kufale Sa'adiya ta ce, "Angonki." Fatima ta kawar da kai tana ƙara haɗiye takaicinta kamar dole ta ce, "Au ban san shi da wannan sunan ba, amma ba ku daɗe tare ba?" Tambayar da Sa'adiya ta yi mata kenan. Ita kuma sai ta juyo kawai tana kallon ta, tana ta faman kokawa da zuciyarta, wacce ke karanta don ta buge da kai peach a baki ta taune ta haɗiye. Sannan ta dubi talabijin ta ce, "Ba ki da labari kenan." A ɗan zafafe Sa'adiya ta ce, "Kusan haka ne, don an yi abin ne cikin gaggawa kin ga zan iya tsammanin akwai wani 'yar ɓurum-ɓurum." Duk da Fatima ba ta iya baƙar magana ba, sai ta ji yau kamar an kimtsa mata, don Sa'adiya na rufe baki ta amsa, "To ko ma dai odiyo-odiyo ne, ya fice wai, tunda ya zama dahir, ko a mafarki dai muka haɗu haɗuwar ta yi amfani, tunda mun auri juna, auren da na tabbatar a yanzu ya fice gaibu." Sa'adiya ta fara murmushin da ya fitar da sauti ta ce, "Dama ga Abu-Turab da aure-aure, shi har ƙwallon ƙafa aura yake, jiya raba dare ya yi yana kallon ƙwallo. Na yi mamakin yacce kika saki wannan damar." Maganar ta daki zuciyar Fatima, amma nan da nan sai ta fanshe, babu wani abin mamaki a kan aurensa, don in dai namiji bai yi sa'ar auren farko ba to ya gama garari, ba ƙwallon ƙafa ba har ƙwallon ciki ma wata rana sai ki ga ya aura. Abin da kuma zai fi sauƙin yi min ciwo kenan, wato akan garzaya.
A kan gazawar da zan janyo a cika min gida da kishiyoyi. Sa'adiya ta yi masifar ƙuluwa tamkar ba ita ta fara zunguro Fatimar ba. Ɓacin ranta ya kasa ɓoyuwa, tana numfashi ta ce, "Wata kishiyar ai suna ta tara, kishiyar da za ta yi asarar daren farko ai maraba da ita, wallahi ni a kawo min dozin ma." Numfashin Fatima ya yi kamar ya ɗauke saboda takaici, ta rasa amsar da za ta ba wa Sa'adiya ta fanshe, sai gaba ɗaya ta tsani kanta, ta ƙara tsanar Abdullahi, wannan babu tantama shi ya janyo mata wannan koma bayan, da ya ce sai ta tare a gidansa. Ta dinga gyaɗa kai tsawon lokaci, sannan ta ajiye numfashi ta dubi Hindatu ta ce, "Ita ta gabatar min da kanta, ke kin yi shiru ko rakiya kika yi mata?" Hindatu ta buɗe ido ta ce, "A kan me? Igiyarta daban tawa daban, don duk abin da ta faɗa ita kaɗai ta san shi, don ni ban san shi ba, ni umarni na bi don mai gidan ya ce na zo mu gaisa, na kuma sauke nauyi." Fatima ta cije leɓe cikin girgiza kai ta tare ta, "Ƙwarai kin sauke nauyi, ina kuma godiya, ba tare da na haƙƙaƙe taki gabatarwar ba, tunda tare na gan ku. Ni ban shigo gidan nan don wata ta dinga zuwa tana min haushi ba, saboda duk faɗin dangina babu karnuka." "To mun gode," abin da Hindatu ta ce kenan. Kuma salin alin ta sha lemonta a hannu ta fice, sai Sa'adiya ma ta take mata baya, bayan ta saki ƙaton tsaki, tana habaice-habaice. Fatima ta bi su da kallo kanta na wani irin ciwo saboda ɓacin rai, yau fa ake yin ta, rana zafi inuwa ƙuna. Auren sati biyu mijin babu daɗi matansa babu daɗi, ita Zahra'u ita ta tsoma ranta. Ƙarfe 5 Abdullahi ya dawo gidansa ya zauna a falonsa da gajiya yana kallon wasan ƙwallo cikin raba hankali, fiye ma da uku. Amarya Fatima ta ɗebi kason mutum biyu, ƙwallon ƙafa ɗaya ga kuma iyayen gida, waɗanda mintuna 30 kenan da shigowarsu babu wacce ta shigo masa ko sannu, bare ta taushe shi game da raɗaɗin gajiyar zuciya da ta jikin da ya kwaso. Ya gaji ya fara kiran wayar Sa'adiya, amma har sau uku tana ƙin ɗagawa, sai ya haura ya kira Hindatu, ita kuma tana ɗagawa don rainin hankali sai cewa ta yi, "Lafiya?" Takaici ya rufe shi, a zafafe ya ce, "Wacce banzar tambaya ce wannan Hindatu? Kuna ji na na dawo amma don raini, a rasa mai ɓullowa ta gaishe ni." Kawai sai ta kashe wayar tana tsaki, ashe ya ji ta. Ya sauke wayar cike da mamakin mata. Mata fa shaiɗanu ne, ƙalau fa ya bar su, amma yanzu ya je ya dawo duk sun wani birkice masa. Wai ma har Hindatu da yake da garantin ba ta salwantar da mutuncinsa da kimarsa. Sai ya ji gaba ɗaya ransa ya ƙara mugun ɓaci. Kawai sai ya tashi ya sa wa ƙofarsa makulli, don ma kar wata ta yi gigin kwaso ƙafa ta zo masa, ya sauke mata nasa rashin mutuncin, don gaba ɗaya haushinsu yake ji. Ya tara lemuka masu sanyi a gabansa, idan ya ɗura wannan gwangwani ya ɗauki wannan, yana kallon wasan ƙwallo, wai duk don zuciyarsa ta samu sanyi, amma kamar tururi, don ba abin da take muradi kenan ba, Fatima take son gani, amma babu wani dalili na ganinta a yanzu, idan ba yana son karya wa kansa tsari, wanda zai iya rushe masa wata katanga a cikin ginin da ya yi nisa a cikinsa ba. Haka ya dinga daurewa har dab da magariba, ya yi wanka ya shirya cikin ƙananan kaya waɗanda suka fito da ƙuruciyarsa a fili, tana kuma matuƙar yi masa kyau. Ya fesa turare 511, sannan ya kullo ƙofa ya fice masallaci. Sai da ya sallaci isha'i sannan ya nemi gida, ɗauke da take-away ɗin amarya, zuciyarsa cike da saƙar yacce za su ɓullo wa juna yau. Yana shiga ya yi karo da Sa'adiya a tsakar gidan, wanda babu dalilin ganinta a tsakar gidan a wannan lokaci. Ya san kwanan zancen, ta fito ne kawai don ta sanya masa ido kawai, ta samu abin yi masa ƙorafi su hau rigima. Ya share kamar bai san Allah ya tsire ta ba a wajen. Idanuwanta kan ledar hannunsa ya shiga ƙwanƙwasa ƙofar Fatima. Ya shafe fiye da mintuna 10 yana bugun ƙofar, ba tare da jin a ransa zai gaji ba idan ya shafe sama da awa ɗaya yana yi. Can sai ga ta ta zo ta buɗe tana sanye da after dress, fuskarta na bayyana shirin ko-ta-kwana. Ta koma baya zuwa tsakiyar ɗakin tana sauraron ƙarasowarsa. Ta gama zuwa wuya, ba za ta yarda Abdullahi ya jona mata ciwon zuciya babu dalili ba. Ya ƙaraso ya ajiye ledar kan tebul, sannan ya zuba mata ido. Tun ma kafin ya yi magana ta riga shi, "Ka ga malam, matuƙar rashin arziki ka kwaso ka shigo min ka juya da takunka, Don ni ma na shaƙi kamarsa, ina ji kuma raina ba za ta yi mana kyau ba. Ya ɗan yi galala yana kallon ta cikin murmushi. To masu saurare, bari mu dakata.